Bismillahir Rahmanir Rahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na 13. To na ji, Allah ya yi maka albarka. Amin Amina. Cikin girmamawa ya gaishe ta. Sai dai duk ya damu ya ji me ke damunta. Amina, me yake faruwa ne? Yaro, na yi na yi da mahaifinka da su haƙura da maganar auren sun ƙi. Yarinyar nan kullum sintirin asibiti suke yi, amma sun kasa haƙura. Yanzu tun da aka ce biki gobe ɗaurin aure condition ɗinta is critical. Har an riƙe ta, ɗazu babanta ya kira Abbanka wai likita na neman su. Ina ga ko asibitin ma bai isa ba. Zaro ido ya yi cikin mamaki ya ce, "What? Shi ya sa kwana 2 wayanta a kashe? In na gwada, na zata ma ko ya ɓata a shirye-shirye ne. Yanzu Amina faɗa min asibitin da suke sai na je. Daga zuwanka ko sallah ba ka yi ba?" Eh Ammi, daga can sai na yi sallah, ai ƙasar ne, kuma time ba zai fita ba. Sunan asibitin ta faɗa masa. Babu ɓata lokaci ya kama hanya. Namba ɗin ward ɗin da Amma ta ba sa ya shiga. Da sallama. Duk suna tsaye banda mahaifiyarta da take zube gefe tana kuka. Kallo ɗaya ya yi wa Amina ya ɗauke kai don ko baka da imani sai ka tausaya mata. Kamar ba ta numfashi. Dakta na gama duba ta ya ce su zo yana son ganin su. Ai ko Abdulmajid da tun da ya shigo yake tsaye bai iya ya ce komai ba. Shi ya fara bin sa kafin su Abba. Dukansu suka bi su zuwa ofis ɗin. Wuri suka samu suka zauna. Sai lokacin Abdulmajid ya gaishe su. Babu yabo babu fallasa suka amsa. Kafin dakta ya fara yi musu magana. Alhaji, na san mu dukanmu musulmai ne, kuma mun san addini daidai gwargwado. Na yi magana da mahaifiyar yarinyar nan ta mayar min da duk abin da ke faruwa. Amma don Allah ba don ni ba kuma ku duba condition ɗin da yarinyar nan take ciki ku yi haƙuri, ku ba ta wanda take so. Ko a musulunci babu auren dole. Ku ga yadda mahaifiyarta ma abin ya dame ta duk ta lalace. Akwai haƙƙi fa, yanzu yarinyar nan ciwon zuciya take fama da shi, kuma yana so ya yi worse. Rayuwarta tana cikin haɗari. Kar ku yi amfani da daraja da ƙarfin da Allah ya ba ku a kanta ku shiga haƙƙinta. Dukansu jikinsu ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Don gaskiya daktan ke faɗa musu. Abba na yi ƙarfin halin cewa, in dai damuwar kenan an fasa shi insha Allah likita komai zai yi daidai. Da haka suka masa godiya suka fice. Abdulmajid kam jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba, ko magana ya kasa yi. Haka mahaifinta. Direct ɗakin suka koma sai sake kallonta Abdulmajid ya yi, sanda ya yi ƙwalla, duk ta sake lalacewa. Nan Abba yake sanar da mahaifiyarta an janye, kuma idan ta san wani abu akan yaron da take so a faɗa musu yanzu za su ji, don ba za a fasa auren gobe ba. Nan ta sanar musu da komai, Amina kam bata ma san me ake yi ba, don barci take yi. Direct gidan su saurayin nata suka wuce. Gida ne na masu mutunci da arziki, don mahaifinsa babban ɗan kasuwa ne. Suna isa Abdulmajid ne ya sauka ya tambayi mai gadi, ya tabbatar masa da gidan ne, kuma Alhaji na nan yau bai fita ba. Ba su sha wahala ba, suka sha kansa don ganin girmansu da kimarsu. Ya sanar da Alhaji ya ce a yi musu iso ɗakin baƙi. Babu ɓata lokaci ya zo ya same su suka gaisa cikin girmamawa. Nan Abba ya sanar masa da su su waye da kuma abin da yake tafe da su. Shi ma ya ji daɗin hakan, don dama ɗan nasu su ma yana cikin damuwa. Suna ta roƙon Allah ya yi masa mafita. Ashe ko rabonsa, ai ko nan take ya sanar musu da babu damuwa, kuma babu fashi ɗaurin auren gobe za su zo da sadaki. Cikin farin ciki suka rabu, nan mahaifin yaron ya fara buge-bugen waya, yana sanar da 'yan uwa da abokan arziki. Ɓangaren Abdulmajid kam ba ƙaramin farin ciki ya yi da hakan ba. Ranar Hamza bai je gida ba kuma bai je kasuwa ba, a gida ya wuni, babu sukuni. Ko da Mama ta kira sa maganar zuwa gidan su Adda sai ya ce mata sai gobe. Haka ya wuni a gidan da tunani kala-kala. Ɓangaren Shema'u kan wata ƙawarta ta kira ta zo ta ba ta aron kuɗi kafin ta samu debit card, don sun ce su fitan musu asibiti ba za su duba ta ba idan babu deposit. Sanda ta bayar suka ma duba ta suka sa mata ruwa da magunguna. Ga wayar aminiyarta ba ya tafiya, duk sai ta ji tana cikin tashin hankali. Washegari wajen ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Ahmad da Amina, wanda mutane da dama sun yi mamaki, banda ita Amina da bata san me ke faruwa ba, don da ta farka ta ci abinci sai barci. Wajen ƙarfe 12 Ahmad ya iso asibitin, daidai da farkawarta. Zaune ta gansa riƙe da hannunsa cikin nata sai murmushi yake mata, ita ma haka. Hawaye ne kawai ke zuba a idonsu su duka biyun, don Momi ta je raka baƙi.
Hugging ɗinta ya yi tare da mata kiss a wuya da goshi. Za ta yi magana kenan Momi ta shigo, hakan ya sa shi yi musu sallama ya fice, ita kuma ta kasa tambayar Momi. Wajen ƙarfe 3 suka isa gidan su Adda, har da Baba da Jannat da take ta wasanta a hannun mahaifiyarta. Inna ce zaune da Jiddatul Khairi da take ta faman wasa da kayan wasanta. Cikin sallama Mama ta fara shiga, Inna ta amsa ta suka gaisa. Kallon gidan take yi, ga shi ɗan ƙarami, amma ya sha gyara babu laifi, don Abdulmajid ya yi musu gyara sosai babu laifi. Da sauri Inna ta fito ta shimfiɗa musu darduma kan tabarmar, don ko ba komai tana kallon Hamza ta gane waye shi, don kamar sa da 'yarsa ta yi yawa. Adda kam na ɗaki dama tana hango su ta sake labule, duk suka nemi guri suka zauna, banda Jiddatul Khairi da ta koma jikin Inna ta kwanta kar su ɗauke ta. Gaisawa suka yi cikin girmamawa, ita da Mama, haka da Baba ma, banda Hamza da yake ta sunkuyar da kai, da ƙyar ya gaishe ta, amma ya ƙi yarda ko ido su haɗa. Mama ce ta fara magana, "Dama mun zo mu sake ba ku haƙuri a kan abin da ya faru ne, don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ɗana ba fasiki ba ne, sai dai kar na faɗi hakan ya zama son zuciya, amma wallahi ƙaddara ce ta gifta tsakaninsu. Tun da abin nan ya faru wallahi ga shi nan gaba ɗaya ya lalace ya susuce. Kullum sai na tambaye shi amma ya ƙi faɗa min me ke damunsa, sai dai ya ce mu masa addu'a. Wallahi yaro ba mazinaci ba ne ba. Ku yi haƙuri, mu ɗauki hakan a jarabawa, don Allah ku yafe masa, ko zai samu sukunin rayuwa. Tabbas Hamza ya yi wa 'yarki baƙin fentin da ba zai gogu ba. Ya cuce ta a matsayinta na mace, ya mata illa, har ƙarshen rayuwarta. Babu mai goge mata wannan abin sai Allah. Don haka ina neman alfarmar ku yi haƙuri don Allah ba don ni ko shi ba." Inna murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi ta ce, "Babu komai, ya wuce insha Allah. Ai abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai Allah ya kiyaye gaba." Haka Baba ma da ƙyar ya iya magana, ya sake ba wa Inna haƙuri, nan ma ta ce babu komai. Hamza ya sake neman gafararta, sai dai Mama ce ta ce tana son ganin Adda. Inna ce ta ƙwalla mata kira biyu ta amsa, hijab brown ta saka har ƙasa ya mata kyau. Tun da ta fito Hamza ke kallon ta har ta iso gun ta tsuguna ta gaishe su dukansu, banda Hamza da bai san ma tana gaishe shi ba sanda Baba ya yi gyaran murya. Ya ɗan sosa kai a kunyace ya ce, "Lafiya?" Mama kam Adda ba ƙaramin shiga mata rai ta yi ba, nan ta sake ba ta haƙuri. Haka Baba ma yarinyar ta masa ga hankali. Hamza nan ma haƙuri ya sake ba ta, duk ta ce musu ya wuce. Ta miƙe ta koma. Bin ta yi da kallo har sai da ta rufe labule, ya ɗauke kai, duk suna lura da shi. Baba ne ya miƙa ma Jiddatul Khairi hannu ta ƙi zuwa, don shi yana son jikoki amma son da yake wa Jiddatul Khairi daban ne. Jannat kam ita ma tana maƙale jikin babanta. Hamza ma ya miƙa mata hannu duk ta ƙi zuwa, amma Mama na miƙa mata da mamaki ta je gun Mama, ta rungume ta tana jin wani son yarinyar a zuciyarta. Ba don ba don ba da ta ce ba ta taɓa son wani jika irin Jiddatul Khairi ba. Cakulet ta buɗe a jakarta ta miƙa mata leda guda, sai yare take yi ta karɓa, nan Hamza ya samu ya ɗauke ta. Rungume ta yi a jikinsa yana jin wani daɗi da raɗaɗi duk lokaci guda. Kuka ta fara yi ya sa shi sauke ta da gudu ta gun Inna. Godiya suka sake yi musu sosai kafin suka ce za su koma. Baba ne ya ciro wata farar takarda ya miƙa ma Inna, ta ce ba za ta karɓa ba, don ba ta san mene ne ba. Hamza ne ya ce mata kuɗi ne, cek ne na miliyan 10. Buɗe baki Inna ta yi ta ce ba za ta karɓa ba, bare wata rana su ce za su karɓe Jiddatul Khairi. Mamaki dukansu abin ya ba su banda Hamza mai tunani. Ai ko idan bai auri uwarta ba zai ansa 'yarsa. Murmushi Mama ta yi ta ce, "Babu mai raba ki da ita, wannan kyauta ce kawai ya yi miki." Inna kam kamar wasa ta ƙi karɓar kuɗin. Haka suka haƙura suka kama hanya. Hamza kam bai tafi ba sai da ya nemi izinin zuwa ganin 'yarsa duk sanda ya samu lokaci. Babu damuwa, Inna ta yarda da hakan, amma ban da maganar ɗauka. Amir kam wani shaƙuwa ke ƙara yawa tsakaninsa da Naina, ba sa iya wuni ba su ga juna ba. Har waya ya saya mata don shi ma insha Allah a week ɗin da za a shiga zai zo ganin gida, don saura 3 months ya bar garin. Washegari da safe Abba ya kira Abdulmajid, yake sanar masa akan ya yi wa gidansu yarinyar da ya ce zai ƙara da ita magana, za su zo jibi insha Allah. Abdulmajid ranar wuni ya yi yana murna, sai dai damuwarsa ɗaya.
Wayan Gimbiyar tasa baya tafiya, ya kira ya fi sau a ƙirga amma switch off yake masa, hakan ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba. Sai wajen ƙarfe 9 yana kwance ya yi wanka ya yi kyau cikin kayan barcinsa, sai tunane-tunane yake yi. Murmushi ya yi ya miƙe ya ɗauko wayansa, namba ɗinta ya sake kira. Cikin sa'a bugu biyu ta yi picking. Cikin hanzari ya fara magana. "Addana, me ya samu wayarki a kashe tun safe?" "Uncle, wallahi wutanmu ne ya lalace amma yanzu an gyara, ni ma ina ƙoƙarin kiran ka kenan." Ajiyar zuciya ya yi kafin ya ce, "Alhamdulillahi tunda lafiya, ya kike? Ya Princess ɗina da Inna?" "Duk suna nan lafiya ƙalau. Inna na gaishe ka. Yaya biki ango, da fatan an yi lafiya?" Murmushi ya mata kamar tana ganinsa ya ce, "Biki sai dai da ke don an fasa wance." Ji ta yi zuciyarta ya buga. Cikin ƙarfin hali da nuna damuwa ta ce, "Uncle, lafiya, me ya faru?" Shiru ya yi kafin ya ce mata, "Kin san dama iyaye ne suka haɗa mu. Ita ma akwai wanda take so, ni ma kin ga dama ke nake so. Yanzu an ba ta wanda take so. Ni ma gobe Abbana ya ce za mu zo a tambaya min aurenki." Ji ta yi gaba ɗaya cikinta ya juya. Shiru ta yi kamar mai tunani ba ta ce komai ba. "Hello Addan Uncle, ko ba ki so na ne na ji kin yi shiru?" Cikin ƙarfin hali da in'ina ta ce, "A'a." "To me ya sa kika yi shiru?" "Ba komai." Cikin sanyin murya take magana, da shi kanshi ya lura da hakan. Ko kar su zo na ce kin ce ba ki so na, da zolaya ya ƙara maganar. Cikin shagwaɓa ta ce, "A'a, ni ban ce ba, sai kun zo. Yay, Addana ta karɓe ni. Ina son ki my darling. Kin ga yanzu sai ki faɗa ma Inna gobe za mu zo, don ni gaskiya ina jin kunya." Zaro ido ta yi kamar yana kallon ta ta ce, "Ai ni ma uncle ina jin kunya. La amma ba ki kai ni ba." "Haba my queen, please ki taimaka, ki taimaki sarkinki mana please. Ki gaya mata gobe za mu zo insha Allah. Ki taimake ni mana, wallahi ina jin kunyar Inna." Dariya ta fashe da shi har da ƙyalƙyalewa. "Wato ni kike ma dariya ko? Zan rama ai. Amma please za ki faɗa mata?" Da ƙyar ya sha kanta ta yarda za ta faɗa ma Inna. "Wow, yauwa my princess. Kin san ke kuɗi ba zai iya sayen ki ba." Murmushi kawai ta yi masa don wani kunyansa take ji, tun da ya mata maganar zuwansu. Inna da Jiddatul Kairi ne suka shigo, don suna kicin tana ɗaki. Jin hayaniyar Jiddatul Kairi ne ya sa shi cewa ta ba ta wayar, don shi kaɗai yake ta faman magana, amsa ɗaɗɗaya take ba sa. Ai ko kamar dama jira take yi ta sa mata wayar a kunne. Magana yake mata. Ai ko shiru ta yi kamar mai jin abin da yake faɗa. Karɓar wayar ta yi a hannun Adda ta fara wasu gwalantanta, wanda babu wanda bai yi dariya a cikinsa ba, har Inna da bata san da wanda suke wayar ba. Ganin da ta yi ba yi da nisan kashe wayar ne ya sa ta karɓa ta masa sallama ta kashe wayar. Yana kashe wayar kiran Abba ya shigo, cikin girmamawa ya ɗaga. "Ka zo, ina ɗaki ina jiran ka." "Tom Abba." Abin da ya ce kenan ya kama hanya. A falon sama ya same su, ya nemi guri a ƙasa ya zauna. Gyaran murya Abba ya yi ya fara magana. "Duk mahaifiyarka ta mayar min da yarinyar da kake nema, kuma na ji na amince. Sai dai abu ɗaya, na ji lalurar da take tare da ita. Sai ka min alƙawarin ba za ka wulaƙanta musu yarinya ba, kuma babu cin mutunci, babu gori. Sai ka min alƙawarin riƙe tsakaninka da Allah kamar ƙanwarka, don ɗa na kowa ne. Ba zan yarda na karɓo maka auren 'yar mutane ka zo ka zalunce ta ba, ko da na san ba halinka ba ne." Amma ma hakan ta ce, tana bayan mahaifinsa, don ita ma ba yarda za ta yi da hakan ba. Sun ƙi yarda. Sunkuyar da kai ya yi cikin ladabi ya ce, "Insha Allah zan riƙe ta amana. Kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Zan ɗauke ta kamar ƙanwata. Na gode sosai Amina da Abbana. Ina alfahari da ku a duk inda nake. Don samun iyaye kamar ku sai an tona. Allah ya yi maka albarka ya baka ikon riƙe amana, amin." Da haka ya koma ɗakinsa cikin jin daɗi da annashuwa. Tana kashe wayar ta mayar ma Inna abin da ke faruwa. Ai ko Inna ba ƙaramin daɗin hakan ta ji ba, har da kuka. Ashe 'yarta za ta auru? Ashe akwai wanda zai ce zai auri Adda a duniyar nan? Ashe tana da rabon ganin auren Adda? Babu ɓata lokaci ta kama hanyar gidan Hajiya Ikilima, don ta san ba ta da wanda ya fi su, saboda a sanar ma da mahaifinsu, Amir, gobe da zuwan su Abdulmajid, da shi ne uban Adda mai karɓa mata aure. Da sallama ta shiga gida suka gaisa cikin girmamawa da mutuntawa, kamar yacce suka saba. Hira suka taɓa kaɗan kafin take mayar mata da abin da ya kawo ta. Jikin Hajiya Ikilima ba ƙaramin sanyi ya yi ba.
Ga tashin hankalin da ta shiga na tunanin halin da yaronta zai shiga, sai dai abinka da babba. Hakan ta yi ƙoƙarin ɓoye abin da ke kan fuskarta da zuciyarta. To masu saurare, bari.